Ba yadda za a yi jin daɗi alaƙarka da Allah ba ta yi kyau ba ka ji. Ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi jin daɗi alaƙarka da Allah ba ta yi kyau ba. A'a. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allazina amanu, Allah ce waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, katansu suna samun natsuwa ne da ambaton Allah. Ala, Allah ce ku saurara ku ji, bi dhikrillah tatma'innul qulub, ta hanyar ambaton Allah, alaka da Allah, zukata suke samun natsuwa. Shiga babbar mota shine kwanciyar hankali. Shiga babban gida mai karnuka shine kwanciyar hankali. Shine kwanciyar hankali. Saka yadin da ya fi ko na kowa tsada shine kwanciyar hankali. Ba shi ba ne. Wani abincin ne a gabansa da kai kake fatar ka samu abincin, amma wallahi shi wannan abincin yana ci ne zuciyar tana wata duniya. Kuma wani abin mamaki, kowa fa ya sallama Allah ne kaɗai mai zaunar da mutane lafiya. To tun da an yarda a sallama wa Allah mana a zauna lafiya. Za a yi taro a kira liman a ce zo ya yi addu'a. Ce Allah ya sa mu fara taron nan lafiya mu tashi lafiya. Kaga ya nuna ba gwamna ko ministan tsaro ko shugaban ƙasa ne zai kawo zaman lafiya ba. Shi ma liman ya ce Allah ya sa mu yi taro lafiya mu tashi lafiya. Duka kuma sun ce amin. Kaga ai sun nuna zaman lafiya na gun Allah ne. In an gama kuma a ce Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kaga an yadda Allah ne zai mai da kai gida lafiya. To duk wata guba ake fesa wa mutane na a cire addini a ransu. Lokacin da ka zo kake maganan addini ya garan mutum yana ɓaci. Kawai a yi rayuwan kawai haka. A yi rayuwan kawai haka. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu. A yi rayuwa ba addini ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Allah ya ce inna rabbaka hakimun alim. Lalle Ubangijinka mai hikima ne masani. Allah sai ce wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce haka nan muke jibanta sashin azzalumai sashi akan sashi. Idan mutum ka zama azzalimi, to Allah sai ya sako wani azzalimi ya mamaye ka. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan. Allah ya ce haka muke jibantar da sashin azzalumai akan sashi. Akan sashi. Mutum ɗaya ya buwaye ku a gari ko a jiha ko a ƙasa, shi kuma ya je zauren wani, shi kuma ya buwaye shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In ya ce mai zauna dole ya zauna. In ya ce mai fita ta baya-baya dole ta baya-baya zai fita. Haka ne. Haka ne. Ta gama ma mijinta rashin kunya, ta je wani yana ba ta dokoki tana bi. Haka ne. To duk inda ka kai, duk inda ka kai azzalimi, duk inda ka kai azzalimi, to Allah sai haɗa ka da wani azzalimin da ya fi ka iya zalunci. Sai haɗa ka da azzalimin da ya fi ka zalunci. Ya dame ka, ya addabe ka, ya matsa maka lamba yadda ka matsa wa bayin Allah lamba. Haka ne. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan. Allah ce bima kanu yaksibun, saboda abin da suke aikatawa. Jibantar da sashi akan sashi. Kuma ka kalli rayuwar haka ne. Ka kalli rayuwar haka ne. Duk ta inda ka daga ido ka kalla haka ne. Wani shi to haka ne. Maganin wayo Allah Shine bin Allah. Bin Allah shine maganin wayo Allah. Bin Allah shine maganin wayo Allah. Kuma duk wata dabara da zaka zo da ita bata isa ta canza wannan tsarin ba. Bata isa ta canza wannan tsarin ba. In kuma duniya ce, in kuma duniya ce, in kuma duniya ce, kace zaka biye mata a haka, wallahi zaka yaudari kanka yadda Allah ya faɗa. Yaudara. To wadda bai mallaki gidan kansa ba sai da ya shekara 40. Don Allah saura mai kwana nawa ne a cikin gida? Sai ce maka gashi nan na yi gini na. Shekaransa 40, 45 tukunna ya mallaki gida. Akwai lissafi ko ba lissafi? Akwai. To haka ne. To kaga rayuwar ta, wato ta tafi, buƙata bata biya ba. To haka kuma a ce baka bi Allah ba. Haka ne. Wani bawan Allah ya yi ritaya yana ta bin benefit ɗinsa, a je a dawo, a je a dawo. Ce to malam wannan abun ko dai 'ya'yana ne ma za su karɓa oho. To aiki tun ran da aka fara shi yana da wahala wata guda ta zo ta ƙare ba kai tagumi ba. Sai an haɗa da bashi, sai an haɗa da kaza a kai ƙarshen wata. A haka ka shekara 30. To yanzu kuma an gama, shi ma benefit ɗin ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, kai yaushe za ka huta? Yaushe za ka huta? To kaga duk wannan zai zama ma ka fara in ka riƙe addini. Eh, ka je ka dawo ba a biya ba, Allah zai baka lada. Allah zai baka lada, ya zama ma ka fara. To amma addinin kuma baka riƙe addini ba. Addinin baka riƙe addini ba. Imanin ka kayi wasa da shi. Musuluncin ka kayi wasa da shi. To Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Allah ya ce kamar haka muke jibantar da sashi akan sashi saboda abin da suke aikatawa, sashin azzalumai akan sashi. Allah ya ce saboda abin da suke aikatawa. To sai Allah ya ce
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Na'am, zalika.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Wa likullin darajatun mimma amilu.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Ya ma'asharal jinni, Allah sai ce ya ku jama'ar aljanu wal insi da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati? Shin manzanni na ba su zo daga cikinku ba, jinsinku? Yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargaɗinku game da haɗuwa da wannan ini na yau. Ba a yi haka ba? Qalu shahidna ala anfusina, sai su ce Allah mun ba da shaida akan kanmu da kanmu, an zo an mana wa'azi, manzanni sun zo sun karanta su, an nuna mana duk abin da ya kamata a nuna mana. Jama'a kun ji? Ko dan wuta ne ba za a kai shi wuta ba sai an mai wannan tambayar. Abinda ya ja za ka shiga wutan nan ba a ma bayani a kai ba, shi da kanshi zai ce Allah amu. Shi da kanshi zai ce Allah amu.